To Qur'ani gaskiya ne. Ne mutanen ƙauye, Annabi ya ce man ba da jafa wa man ittaba as-sayda gawa, wanda duk ya zauna ƙauye zai jahilci. Ka je ka ga limamin ƙauye da sallah take shan wahala a hannun shi, balle mamu ƙauye. Shi yasa Balarabe ya zo zakin ka sai ya ce askaraka Allahul badiya, Allah ya mai da kai ƙauye. Ƙauye akwai jahilci. Wani yana na ƙauye bai san Qur'ani ba. To aka ja Bible da Larabci sai a ce sadaqallahu azim. Wallahi ɗaya daga cikinsu da ya musulunta, muka ɗauko shi muka yi zaman hira da shi a Abuja, kasaɗin yana nan, muka yi awa 6 da shi na bidiyo. Da kanshi yake faɗa mana, ya ce a nan ƙasar Zaria akwai inda suka je liman ne mai suna Abdullahi, suka mai da shi Kirista ya zama Abdulmasihi. To, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ku ba ku je kun yada addinin musulunci ba, su za su je su yada, daga nan fitina za ta faru. Yau wata 2 da suka wuce na je garin Gwoza. Garin Gwoza daga nan garin zai kai kama tafiyar awa 15. Dan sai ka wuni dindi ka ne ka shiga dare, kuma sai ka kai wajen ƙarfe 9 na dare, ka tashi tun ƙarfe 6 daga nan garin ka ce za ka je Gwoza, sai ka kai kama ƙarfe 9 ko 10 na dare. Wannan kana gudu kenan ma, ba tsayawa sallah, ba cin abinci. Can Gwoza in ka bar Yola baka kai Maiduguri ba, tsakiya gari ne mai cike da duwatsu. Na je ne musu wa'azi na kwana 2. A lokacin nan sarkin garin muke hira da shi yake cewa muna zuwa musuluntar da maguza, ya ce duk sanda muka je akalla mutum 100 su musulunta. Ya ce to amma matsalar muna da ƙarancin malamai. Ya ce mu kuma ba malaman ba ne, muna kuma da karanci. Ya ce kuma malaman ba sa zuwa garinmu. Ya ce tafiyar ƙarshe da muka yi mun musuluntar da fiye da mutum 170. Ya ce da Kiristoci suka ji labari, CAN, Christian Association of Nigeria, da suka ji labari sai suka tura evangelist guda 3,000, suka tura fastoci 3,000 su je wannan kan duwatsu su yi wa'azi. Da suka je mutanen kan dutsen nan suka ce a mu musulmi muke jira su zo mu karɓa addininsu. Masu kuɗi ku fitar da kuɗi a yi wa musulunci aiki. Masu mulki ku yi amfani da mulkin ku ku yaɗa addinin musulunci. Wallahi in ba haka ba kuɗin za su ƙare, mulkin ya ƙare, addinin Allah kuma Allah ya kawo waɗanda za su wanzar da shi, kuma ku ba ku ci falalar ba. Sardauna ya yaɗa addinin musulunci a ƙasar nan, me ya rage darajar shi? Ba abin da ya rage darajar shi. Sardauna ya kwanta ya mutu bai bar ko kwabo ba. Aguiyi Ironsi ya kashe shi a January 1966. Bayan ya kashe shi ya ce a je a bincika account ɗin shi. Da aka bincika account ɗin shi, ca yake zai je ya samu Sardauna ya saci maƙudan kuɗi irin yadda waɗannan kansiloli da ciyamomi, balle gwamnoni da ministoci da shugabannin ƙasa suke sata. Sardauna a lokacin nan matsayin shi firimiyan jihar Arewa, duk jihar Arewa tana ƙarƙashin shi. Amma da aka duba account ɗin sai aka ga ba ko kwabo, sai da Aguiyi Ironsi ya nadama, me yasa na kashe wannan mutum? Shi ta yake ya saci kuɗi ne da yake ganin shi da manya-manyan riguna. Sai da Aguiyi Ironsi ya zo ya nadama me yasa ya kashe Sardauna, dan bai da ko kwabo a account ɗin, sai ma ainihin bashi bankin take bin shi. Sardauna ya mutu da bashi. Gidajen Sardauna guda nawa ne? Yanzu kuka zaɓi yaro ya zama kansila wanda posta sai kun cika mai kuɗi an buga, kafin shekara ɗaya ya siya duk gidan da aka ɗaga a anguwar. Duk wata budurwa da ta tashi tana kaɗa kwankwaso sai ya aure ta. Wani irin abu ne wannan jama'a? Wani irin abu ne wannan jama'a? Ba ku yi wa addinin musulunci aiki ba, kun zama ɓeraye a cikin ofisoshi. Jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau ko? To a can ƙasar Adamawa, jihar Adamawa, akwai wani dutse da ake cewa dutsen Koma. Mutane suna so su karɓi addinin musulunci akan dutsen nan, amma musulmi ba sa zuwa. Amma yanzu me yake faruwa? Ko makon da ya wuce ina Adama, an yi program a ABC, Adamawa Broadcasting Corporation, gidan rediyon su. Suna ta karɓar addinin Kiristoci, evangelist Kiristoci sun je sun cika garin, yanzu ko ina coci ce. Amma musulmi su suka fara zuwa, amma sun daina zuwa. Ina.
Kuɗin ku, ina mulkin ku? Me za ku yi da kuɗi? Za a kulle maka kai abin nan kuɗi ne, ka kai ƙaruna kuɗi ne? Ko a nan kurkusa ka kai Abiola kuɗi ne? A nan kurkusa an samu mai mulki irin na Abacha? Amma zuwa ka samu gawar shi a ɗaki, ba za ka ji tsoron Allah ba? Ku taimaki addinin Allah, a yada addinin Allah. Mutane suna son addini, amma ba a kai musu ba, ya za su yi? A garin Warri a cikin jihar Delta, idan aka je musuluntar da mutane, da gudu suke fitowa suna musulunta, suna tarban musulmi da nau'i nau'i na abinci. Aka je aka musuluntar da wani ƙauye, mutum fiye da 2,000 a tsakankanin ƙauyukan suka musulunta. Sai aka samu wasu sun je NYSC, sun je hidimar ƙasa can jihar Delta. Sai suka ce su sun sadaukar da rayuwarsu, sun cire rigar boko, za su yi musulunci aiki. Amma a samu musulmi su rinka ba su albashi da za su ci su rayu. Me ya faru? Sai aka kasa biyan su albashi, dole suka bar ƙauyen. Da suka bar ƙauyen, me ya faru? Akwai ɗaya daga cikin 'yan ƙauyukan ya ainihin zo Kano ya ɗan yi karatu. Da ya koma shi ma ya ga rayuwa ba yadda zai iya, kawai shi kenan. Dama ƙauyen mesa suke bautawa. Sai dawo kawai sai ya samu ƙatuwar mesa yana sa su suna bauta mata, amma da sunan addinin musulunci. Ni sai da na je na gani. To yanzu ana jihadi kenan? Ko sai dai kawai a zo a ce ya ku kiristoci, ya ku arna, wuta khalidina fiha abada, a ce Allahu akbar, lasifika ta fashe. Me aka ci gaba? Me aka ci gaba? An yi aiki kenan? An yi hidima? Barna kuka yi, barna kuka yi. Su ɗan Fodiyo ba abin da suka yi ba kenan. Za mu zo mu ji yadda suka yi aikin su. Da'awa suka yi, ba wai zuwa suka yi kawai suka hau kashe mutane ba, ko kuma kawai su dubi tarin jama'a guda su ce waɗannan duk 'yan wuta ne. Abin da suka yi kenan. Allah ya shiryar da mu. Bangaren jihadin munafukai kuwa, wannan shine a yi ta musu nasiha. Munafukai ba yadda za a rabu da su, kullum ana tare da su. Yanzu nan zaune muna zaune tare da su. Ya za a yi? Ba a iya rabuwa da munafukai, sai dai a yi ta musu nasiha har su tuba, da kyautatawa da nuna hali na gari. Abin da ya sa wasu da yawa suka musulunta ke. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine shugaban munafukan zamanin shi. Dama munafunci ane ne don neman sarauta ko kuɗi. Shi sarauta za a naɗa shi, sai annabi ya zo Madina, sai aka ce sarauta gargajiya ta tashi, yanzu sai mulkin musulunci. Sai ce to in ya tsaya a wajen musulunci ba zai bari ya shigo amma ya ɓata musulunci. Da ya shigo musulunci ya rinka barna, ya rinka barna. Sa'ad da ya kwanta rashin lafiya, ɗan shi Abdullahi salihi ne, mutumin kirki, ya zo ya ce ya manzo Allah, samu ruwa kai mini addu'a in kai babana ya sha, ko Allah zai bashi sauƙi. In Allah bai bashi sauƙi ba, mai yiwa in ya mutu ya samu sauƙin azabar Allah. Annabi ya samo ruwa ya mishi addu'a. Da aka yi mishi, kun san abin da ya faɗa? Sai ya ce wa ɗan, me wannan? Ya ce ruwa ne manzo Allah ya addu'a ka sha ka ɗan samu sauƙi. Ya ce me yasa baka kawo fitsarin uwarka ba, bai fi wannan ba? Wannan munafiki ne, amma yana nan a sahun farko da dangajejen gemu da naɗi. Ka gani? Ya za a yi? Shi yawa manzon Allah cutarwar da ba wanda ya taɓa manzon Allah irin ta a musulunci. Shi ya ɗauki nauyin haɗa ƙazafin da aka yi wa Asali da Aisha, ya ce an kama mata annabi tana zina. Munafukai ne, ba yadda za ka yi da su. Waɗannan ba a yaƙa su yaƙin takobi. An zo an ce annabi ka yaƙe su mana. Annabi ya ce in na yaƙe su, waɗanda ke wajen musulunci sai su ce Muhammad ya gama da na waje ya dawo yana kashe na ciki, ba za mu shiga ba. Domin yanzu kiristoci sun san waye munafiki a ba sani ba. Mu yanzu ko mun san shi magana shi ce lafiya, sai mu ce lafiya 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 lafiya. Sai ce kaga dai yan uwan juna ne suna gaisa lafiya, amma mu mun san gashi nan gashi nan. Kana mari shi sai a ce musulmi na faɗa da junansu. To ya za a yi? Sai wa'azi, sai nasiha, in Allah ya nufe shi sai shirye shi. Amma kyautatawar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita sai da ta dawo da mutum 33 cikin ƙungiyar munafukai cikin musuluncin gaskiya bayan da Abdullahi dan Ubay ya rasu. Dan shi zo ya ce manzo Allah, ka ba da rigarka ta ciki, jamfa da kake sawa wadda zufar jikinka take ɗiba, ka bani in je in farke in wa ubana likafani, mai yawa ya samu sauƙin azabar Allah, don azaba ta tabbata gare shi.
Tunda Qur'ani ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun alim azim, wanda ya ɗauki nauyin shirya wancan ƙazafi na Aisha, azaba mai girma ta tabbata gare shi. Allah ya faɗa ba da za ya tabbatar uban ɗan wuta ne, amma ya za a ɗan ba da riga saboda tausayi da ke gaɗa, ka bani je in farke in mai likafani ya ɗan samu sauƙi. Annabi ya ɗauka ya bashi, saboda shi ma wannan munafikin ya taɓa wa annabi wani alheri. Sa'ad da aka kashe Hamza kawun annabi, annabi ya rasa likafani, shi ya ɗauko likafani ya ba annabi. Shi ne yanzu ɗan shi annabi ya bayar dan ramuwa don kuma ya faranta wa ɗan rai. Aka je aka yi mai likafani. Ya zo ya ce, manzo Allah ka taimake ni, babana ka zo ka tsaya ka yi mishi sallah ko zai ɗan samu sauƙi. Annabi ya zo zai sallah, sai na Umar ya tsaya gaban shi ya banga banga ya ce a ina haba, wanda ya ce kaza ya ce kaza. Manzo Allah ya ce ka ja baya. Umar ya ce manzo Allah wannan sarkin munafukai ne fa. Manzo Allah ya ce ai Allah bai hana in yi musu ba sallah ko addu'a, abin da ya ce in har zan roƙi Allah ko so 70 ne ba zai karɓa ba. To shine nake so ko in yi fiye da 70 din Allah ya karɓa. Shi annabi yana son ka, kai ne kake ƙin shi. Saboda haka me ya faru? Annabi ya miƙe mai sallah. Nan nan bai gaji bai ce manzo Allah ka taimake ni ka zo ka tsaya kabarin ubana kai mishi addu'a mai yiwa ya samu sauƙi. Annabi ya zo ya tsaya, yana dawowa gida daga jana'iza sai ayoyi suka sauka suratul Tauba. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Kar ka sake tsayawa kai wa wani su sallah har abada. Kar ka sake tsaya kabarin wani cikin irin waɗannan kai musu ainihin addu'a. Innahum kafaru billahi, sun kafircewa Allah, wa matu wa hum fasiqin, sun mutu suna fasikai, mutanen banza ne, kar ka sake kula su. Daga sannan ne annabi ya ja baya. Jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau. To munafukai sai a yi ta musu nasiha jama'a, a tashi a yi ta wa'azi, in sun gane sun bi shikenan, in ba su gane ba kuma shikenan sa haɗu da sakamakon su a lahira. Sannan sai jihadi ga azzalimai da 'yan bid'a, shi ma wannan bayyana musu zaluncinsu, gudun zaluncinsu, ƙauracewa zaluncinsu na daga cikin nau'uka. To duk wanda ya cika waɗannan nau'uka na jihadi, to lallai ya zama cikakken mai jihadi. Amma kuma jihadi baya yiwuwa sai da hijira. Jihadi baya yiwuwa sai da hijira. Hijira kuma ba za ta yiwu sai da imani. To waɗannan abubuwan guda uku su ne Allah ya haɗe a Ƙur'ani ya ce innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Waɗanda suka ainihin yi imani da Allah, suka yi hijira, suka yi jihadi wajen tada addinin Allah, waɗannan su ne ke fatan, su ke sa ran samun rahama Allah. Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Mutumin da ya fi kowa cika waɗancan ainihin matakai na jihadi ya fi kowa daraja a wurin Allah. To babu wanda ya fi kowa cika waɗannan ainihin darajoji sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban mai jihadin duniya baki ɗaya. Jama'ar musulmi, ku yi mana afuwa in ce wannan shine muƙaddimar wa'azinmu. Jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne, wannan shimfiɗa ce. Gabar mu ta biyu ta ainihin wannan wa'azi, wadda ita ce za mu taho ƙasar Hausa kai tsaye, ita ce wannan ƙasa da muke zaune cikinta a yanzu. A nan da muke zaune yankin Zazzau ne. Ga wanda bai sani ba bari mu faɗi. Wannan suna na Zazzau na daga cikin sunayen da aka ainihin birkita shi, kamar yadda Turawa mulkin mallaka suka jirkita sunayen garuruka da yawa. Zazzau ba Zazzau ake ce mata ba a da, Zak Zak ake ce mata, Zak Zak. Bature ya zo ya cire wannan kaka ya mai da ita Zazzau, kamar yadda Yola ba Yola ake ce mata ba, Yolde ce, sai Bature ya mai da ita Yola. Kaga matsala, haka Turawa suka rinka mana, suna rikita mana sunayen abubuwa, suka rikita sunayen malaman musulunci. Ɗan Fodiye suka ce Ɗan Fodiyo. In suka tashi ma da turanci suke rubuta, ba sa sa Y su sa O, sai su sa O ɗin kawai da turanci kenan. In suka zo rubuta Zaria sai a rubuta da RIA madadin RYA. In aka zo rubuta Muciya sai a sa CHIA. Duk wannan turanci ne. Dole ku tashi ku yi boko ku yaƙi arna, in ba haka wallahi sai sun canza muku addinin gaba ɗaya. Allah ya shirya da mu. Ƙasar Hausa kafin zuwan Ɗan Fodiyo. A yanzu da nake magana, muna magana ne a yankin ƙasar Zaria, ko in ce Zazzau, Wannan shine sunan da ya kamata a faɗi a zamanance ɗin, Zazzau. Ga waɗanda suke baƙi, galibi baƙi sai ka ji mutum ya ce Sarkin Zaria. In ka ce Sarkin Zaria, wani bafade na kusa zai kirɓa maka duka. Ka rage wa sarki daraja. Sarkin Zazzau ake cewa. Dan Zaria ita ce can da kake gani da ganuwa. Zazzau kuma ita ce yankin ƙasar gaba ɗaya. To ita ce ƙasa mafi faɗi daga cikin yankin ƙasar Hausa baki ɗaya. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To wannan ƙasa ba zan tsawaita ba domin ba tsayuwar tarihi muka tsaya yi ba. Kafin zuwan Ɗan Fodiyo an raba ƙasar yanki biyu, akwai Hausa Bakwai, akwai kuma Banza Bakwai. Hausa Bakwai ɗin nan daga cikinsu ƙasar Zazzau na ciki, Katsina da Kano da Daura da Gobir da makamantansu. Banza Bakwai kuma daga ciki akwai yankin Zamfara da Kebbi da Yawuri da Nufe da Bargu da ƙasar Yoruba, ɓangaren Ilori da makamantansu. Waɗannan misalai ne na kawo. Ta yaya addinin Musulunci ya shigo wannan ƙasar? Wannan ƙasa ta ƙasar Hausa tana cikin ƙasar da aka fi sani a yau da Najeriya. Najeriya kuma tana yammacin Afirka. Wannan ƙasar tana wani yanki ne wanda hanya ce ta 'yan kasuwa da ke shigowa zuwa wannan ƙasa su wuce zuwa wasu ƙasashe domin isar da fataucinsu ko kuma su tsaida kasuwancinsu zuwa wannan ƙasar. Hanyoyi uku ainihin wato 'yan kasuwa daga ƙasashen Larabawa suke shigowa wannan ƙasa. Amma duk waɗannan hanyoyi suna shigowa ne ta Afirka ta Arewa. Hanyar farko, suna ainihin shigo wannan ƙasa ta ainihin wato ƙasar da aka fi sani da Libya a yau. Ita ce ainihin ƙasar Trablus, Tripoli kenan da Turanci. 'Yan kasuwa suna tasowa daga ƙasashen Larabawa su biyo ta Trablus. Wannan hanya tana tike musu zuwa ainihin Borno. Wannan hanyar ita ce hanyar da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Uqbatu bin Nafi'in ya ainihin biyo, wadda da ya tinkaro ta sai da ya taho ya kafa ƙasar Kairawan, garin su mai risala, a ƙasar Tunisia ta yanzu, inda kuka yi wasan ƙwallo a kwanakin baya. Sannan ya keto ta ya zo ta ƙasar Libya, sannan ya zo har Borno. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hanya ta biyu ita ce hanyar Tunisia. Larabawa suna shigowa su taho ƙasar Tunisia. Daga nan wannan hanya in suka yanko tana direwa da su har cikin birnin Kano, Kano da aka sani ta yanzu. Hanya ta uku ita ce sukan taho su biyo ta ƙasar Morocco, Maghrib. Wannan hanya tana biyo da su ta Timbuktu, sannan sai ta shigo ainihin ƙasar Kano. Waɗannan 'yan kasuwa da ke shigowa suna tahowa kasuwanci zuwa Borno da Kano da wasu birane ko su wuce, musulmi ne, wasunsu malamai ne. Wannan hanyar na ɗaya daga cikin hanyoyin da Musulunci ya shigo ƙasar Hausa. Ina ma'anar wannan magana a taƙaice? Musulunci ya shigo ƙasar Hausa ta hanyar 'yan kasuwa. Kamar yadda a yau Musulunci yake shiga wasu ƙasashe da dama saboda hanyar wasu da suka tafi kasuwanci ƙasashen ko kuma suka tafi wasu karatuttuka. Misali, akwai samari da dama masu nishaɗin addinin Musulunci a yau daga ƙasashen Larabawa da wasu makamantansu da suka tafi ƙasashen Turawa domin karatun boko ko don kasuwanci. Amma kasancewar su ustazai ne a ƙasashensu, wato malamai ne masana addini, in suka je suna karatun bokonsu suna yada addinin Musulunci, suna kasuwancinsu suna yada addinin Musulunci. Amma bari in yi wani kyakkyawan misali mai ban sha'awa. Akwai waɗanda suke tafiya ƙasashen Turawa da nufin harkar tuƙin tasi ko kuma acaɓa. In suka je, mutum malami ne, ɗan kasuwa ne, sai je sai tasi ya mata fenti, ya bi duk doka da ake bi ta ƙasar Amerika ko Faransa ko wata ƙasa daga ƙasashen Turai. Madadin rigar shi babban riga da ya ciki da wando da naɗi irin na malanta, sai ya kwaɓe, sai koma yana sa t-shirt da hula hana sallah irin ta 'yan tasi. Ko? Ai da wahala ka ga ɗan tasi da babban riga da ya ciki da wando da rawani da carbi, da wahala ko?
Amma ka san wata dabara da suke su suna wannan kasuwancin ne don su yada musulunci. Malamai ne, 'yan boko ne, suna jin Turanci, Faransanci, yaren Jamus ko wasu yarurruka. Sai samu takarda stika, sai ya rubuta wata kalma, sai ya makala a bayan seat ɗin motar shi ko akan dashboard, akan ƙirjin motar shi daga ciki inda mazauni na kusa da direba zai gani. Kalmar da suke sawa ita ce, "If you have any question about Islam, you can ask me." Idan kana da wata tambaya game da musulunci, za ka iya tambaya. Iyakar kalmar kenan. Bature da ya shiga sai hankalin shi ya tafi ga rubutun. Da ya karanta sai wai ya ce wa ɗan tasi, "Are you a Muslim? Kai musulmi ne?" Sai ce, "To mu je ka kai ni gida." Idan kai shi gida, bature shi bature ba ruwan shi fa, shi yana neman hujja ne, ba irinmu ne inna wajadna aba ana ala ummati. Shi bature hujja yake nema, ba ruwan shi. Da hakan aka in ya kai shi sai ba shi lambar wayan shi, su yi alkawari, ka zo ranar Lahadi ranar hutu ko ranar Asabar ranar hutu, ina da tambayoyi akan addinin musulunci. Shi da ma abin da ya kai shi ba tasi ba fa, amma yana aikin tasi ne don ya yaɗa musulunci. To ga dama ta samu, don haka ranar Lahadi ba zai aikin tasi ba, sai shirya a nan, sai taho da siffar shi ta malanta, ya zo zauna gidan wannan bature. Baturen ya mai tambayoyi, yana ba shi amsa game da addinin musulunci. Ta wannan hanyar an musuluntar da da yawa daga cikin Amerikawa da Turawa. Na daga cikin su, bari in muku misali ƙwaya ɗaya gyal. Akwai wani ɗan majalisa da ake faɗi, shine ɗan majalisa da ta ƙwaya ɗaya gyal duk ƙasar Turai. Ba wani ɗan majalisa musulmi duk Turai sai shi. To ta wannan hanyar musulunta. Daga direban tasi ne kawai ya rage mai hanya. Shin muna da awar addinin musulunci yanzu? Kun ji dai kasuwanci ne ya kai su, amma sun gyara addini. Kamar yadda daga garin a zo mana da kasuwanci ne nan aka kawo mana addinin musulunci. To wallahu alam, wasu malaman tarihi sun ce shi yasa Bahaushe galibi kasuwanci yake fin addini a wurin shi. Dan dama addini ya zo mai ta hanyar kasuwa ne. Allah ya kiyaye. To shin ko ana addinin musulunci kafin zuwan Ɗan Fodiyo? Yi wannan amsar ko ban amsa ta ƙarara ba, na amsa ta a fakaice a ɗazu. Domin na yi ishara akan ana addinin musulunci ne tun ƙarnin sahabbai. Ya tabbata musulunci ya zo ƙasar nan tun zamanin sahabbai. Wasu malaman tarihi na ƙasar nan sun ce musulunci ya zo ƙasar nan tun annabi na da sauran rayuwa da 'yan kwanaki kaɗan. An samu wani babarbare ya je wurin ainihin Sayyidina Abubakar. Wannan an samu wasu daga cikin malaman tarihi na ƙasar nan sun tabbatar da haka. Amma shahararriyar magana shine addinin musulunci ya shahara a wannan ƙasar a zamanin khalifa na uku, shine Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yarda. Addinin musulunci ya shahara kenan tun zamanin sahabbai, tun ƙarnin farko, tun musuluncin da ɗumi-ɗumin shi bai huce ba. Akwai dauloli waɗanda cike suke da musulmi da malamai, ana karatu duk irin karatun da kasan ake a yau. Na daga cikin daulolin nan akwai daular 'yan Doto, wadda wannan daula shahararriya ce a Tsahe a jihar Zamfara ta yanzu. Akwai daular Borno, akwai kuma wata daula wadda ita ma an canza mata suna, amma yanzu tana ƙasar Nijar. Ita ce Aqdas, Madinatu Aqdas, wadda aka fi sani da Agadas. Asalin garin sunan shi Aqdas, birni mai tsarki, subuhun quddusun qaddasa Aqdas. Jama'a mun gane wannan da kyau? Akwai nan ƙasar Zazzau, akwai ƙasar Katsina da ƙasar Kano, duk ana musulunci a wannan yankin tun wancan zamani. Ana karantar da ainihin tafsirai, har al'imamu Jalaluddin Suyuti ma ya zo ƙasar nan, wanda kake karanta tafsirin shi ana cewa tafsirin Jallalai ne. Yau shekara shi 500 da wasu mutsamutsai da rasuwa. To ya zo Najeriya, ya zauna a Katsina, ya zauna a Kano. A nan ne Kanawa suka tara Suyuɗi suka ce ba zai bar garin ba sai ya rubuta musu littafi akan usulul fiqh. A nan ne ya alfiya ta usulul fiqh. Abdullahi Gwandu ya zo ya rere wannan alfiya, ya ainihin ƙara ya rage wasu abubuwa. Ma'ana abin da nake so in ce, kar ka taɓa tunani ya kai ɗan bana bakwai Ɗan Fodiyo ne ya kawo addini. Ɗan Fodiyo ya samu ana addini a ƙasar tun kafin a san za a haife shi da ainihin fiye da shekara 1000. Ya kamata ka gane wannan. Ina fata an gane. A wannan lokacin ana karantar da tafsirin Jalalaini, ana ainihin karantar da littafan hadisi irin Muwaɗɗa, Sahihul Bukhari, Alfiya ta Suyuɗi ta hadisi. A wajen fiƙihu ana karantar da Ahalari da Ishmawi, Askari, Risala, Muktasar. Malaman anguwar Madabo ta birnin Kano har sun ƙware game da Muktasar, har yara ake sawa suke haddacewa, wanda har yau shahararriyar magana ce, in dai yaro ɗan Madabo ne, in dai ba a yi rashin sa'a ya zama ɗan tauri ba, to ko ya iya Muktasar. In ko an yi rashin sa'a in tauri sun karɓe shi, to ba shi ba Muktasar. Amma in dai bai zama ɗan tauri ba, to za ka ga ya haddace Muktasar. Malaman Madabo sun ƙware da ainihin karantar da littafin Muktasar. Suna karantar da littafin Usulul Fiqh wanda aka fi sani da Muktasar na Ibnul Hajib a cikin Usulul Fiqh. Na fata an gane. Da sauran littattafai da suke karantarwa na nahau da sarf. Akwai wani shahararren littafi ne shahara a ƙasar Hausa a lokacin, sunan shi Mahuwa. Wannan akan nahau ne ake karantarwa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Waɗannan kaɗan daga abubuwan da ke gudana kenan, waɗanda ke nuna maka cewa akwai ainihin wato musulunci a wannan ƙasa tun kafin zuwan Ɗan Fodiyo. Ina so ka riƙe wannan gaba ta tarihi, tana da matuƙar muhimmanci game da alaƙar jihadin Ɗan Fodiyo. Ana musulunci a Najeriya tun kafin a haifi Ɗan Fodiyo da fiye da shekara 200. Don kar ka zo ka ji Ɗan Fodiyo ya tsaye da jihadi, ka ɗauka Ɗan Fodiyo ya yi jihadi da baƙaƙen arna ne, maguza mashaya burkutu, ko ka ɗauka shi ya kawo addinin musulunci. A shahararrun malamai a wannan lokaci akwai wani malami da ya fi shahara da ainihin Malam Abdulrahman, ana ce mishi Azzaiti. Wannan malami shahararren malami ne a birnin Kano, ya yi zamani da sarkin Kano da aka fi sani da ainihin wato Sarki Yaji Ɗan Tsamiya. Akwai Malam Umar Kabara, wanda har yi ainihin sharhin wani littafi yana karantar da shi, ya sa mishi Nazmul Kubra, da ainihin Malam Muhammadu Wali, wanda yake karantar da littafin Ibn Ward a cikin nahau da sarf. Akwai Malam Ɗan Masani, wannan wani gogaggen malami ne a birnin Kano, sai da yawa Ishiriniya sharhi mujalladi 2, sunan sharhin Annafhatul Ambariya fi sharhin Ishiriniya, sharhi ne na Ishiriniya, sharhi na Ishiriniya. Ni ina nan da wannan sharhin, a Kano aka yi shi. Akwai wani malami da ya rubuta littafi a birnin Kano, sunan littafin Aqiyatul Mu'ti. Waɗannan dai suna daga littattafan da aka yi, ko da wannan na ƙarshe an yi shi ne bayan Shehu ya zo. Shahararrun malamai da suka rayu a ƙasar nan tun zamanin sahabbai, akwai wani malami jikan Sayyidina Ali ne wanda ya zo ƙasar Hausa ya zauna, sunan shi Malam Yahaya Abdullahi ɗan Hassan, ɗan Hassan jikan Sayyidina Ali kenan, Allah ya ƙara musu yarda. Akwai Malam Magili, wanda ya karanta tarihin musulunci a Najeriya ya san shi, ya zo ne a ƙarni na 9 zuwa ainihin ƙarni na 10. Ya zauna a garin birnin Kano, ya rubuta littattafai shahararru guda biyu. Daga ciki akwai Tajul Mulki fi ma yajibu alal muluki da Misbahul Arwahi fi Usulil Falahi. Ya rubuta waɗannan littattafai, sai bar birnin Kano, sai ya tafi, sai je ƙasar Jazair, ƙasar Algeria, can ya rasu, kabarin shi yana nan a yanzu. Akwai wani malami da aka fi sanin shi da Wali Mai Kargo. Kanawa sun san labarin wannan Wali Mai Kargo, amma ɗaliban ilimi sun fi sanin shi da Sheikh Muhammad Zahara. Waɗannan sun rayu a ƙarni na 9 da ƙarni na 10. Kabarin shi yana nan a gefen Goron Dutse a yanzu a Kano. Akwai wani shahararren malami ba Katsina ne, sunan shi Malam Muhammad Alfullata Alkishinawi, a ƙarni na 11 ya rayu, dab da za a haifi Shehu Ɗan Fodiyo kenan. Tafiya ta tafiya, sai aka samu wasu hamshaƙan malamai guda biyu waɗanda a lokacin su Shehu ya taso, hasali ma almajirinsu ne. Malamin farko daga ciki akwai a Sheikh Tahir ibn Ibrahim. Wannan Fulata Borno ne, ba Fulatani kuma ba Barbari. An fi sanin shi da Malam Mai Fairamma, wanda dai karatun soro a Kano ya ji labarin Malam Mai Fairamma. Sannan akwai Sheikh Jibril Ibn Umar.
Wanda wannan shahararren malami ne mutumin garin Agadas, malamin Shehu Ɗan Fodiyo ne, wanda Shehu ya yi karatun Sahihul Bukhari a wurin wannan malamin. Har Shehu in aka zo ana yaban shi, kai Shehu ka iya ilimi, sai Shehu yana rera waƙa yana cewa in ƙila fiye bi husni zanni ma ƙila fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. Yace in kuna ganin na kuna ganin wata tsiya ce, ai ni ba komai bace. In aka dubi malami na Malam Jibrila, ai ni kamar ɗigon ruwa ne, shi kuma teku ce. Malam Jibrila bin Umar wani babban malami ne, malamin hadisi ne. Sai dai an samu matsala a ƙarshen rayuwar shi, ya koma aƙidar Khawarijawa. Don haka suka yi baran-baran, duniyar ilimi ta ji su da Shehu, Shehu ya koma ya nemi shi raddi. Ya ɗauki aƙidar Khawarijawa, aƙidar nan da suke cewa ba ceto, aƙidar nan da suke cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, da ainihin makamantansu. Shi yasa in za ka yi a hankali, ka yi a hankali, Ahlus sunna, kas santsin hasada ya kwashe ka. Jama'ar musulmi, kun ji wannan kenan. To ashe ana musulunci tun kafin a san za a haifi Ɗan Fodiyo ko? To duk wannan lokacin ma fa da ake musulunci ba a haifi Ɗan Fodiyo ba sai a cikin ƙarni na 12 jama'a. An daɗe ana musulunci a Najeriya sannan aka haifi Ɗan Fodiyo fiye da shekara 1000. To tambayar farko yanzu, me asalin Ɗan Fodiyo? Wannan tambaya za mu amsa ta ne ba don ƙabilanci ba, domin sunnar malamai ce masu kawo tarihin duk wani malami sai an bincike sassalar shi. Shi dai Ɗan Fodiyo Bafulatani ne, ɗan asalin ƙabilar Turankawa daga cikin Fulani, waɗanda tarihi ya nuna sun taso ne daga garin Futa Toro da ke ƙasar Mali wadda ka sani ta yanzu. A cikin ƙarni na 12 suka zauna a ainihin wani gari Ɗagel da ke ƙarƙashin ainihin masarautar Gobir, wanda ainihin shugabansa a lokacin kaka ne na shida ga Shehu, sunan shi Musa Jakolo. Shi ne kwaso dangin shi suka zo suka zauna a garin Ɗagel, suka yaɗu a nan daular Gobir, suna ainihin wa'azi, suna malanta, suna kiwo, suna noma. Wannan dattijan Musa Jakolo shine kaka na shida na Shehu. Zaka ji in mun zo faɗin nasabar Shehu. Cikakken suna da nasabar Shehu shine sunan shi Uthmanu, sunan mahaifin shi Muhammad, sunan mahaifin mahaifin shi, kakan shi kenan, Uthman. Ma'ana Shehu Uthman ya ci sunan kakan shi ne. Sunan baban kakan shi Salihu. Salihu ɗan Ayyuba ɗan Haruna ɗan Muhammad Gabdo ɗan Muhammad Jibo ɗan Muhammad Sambo ɗan Ayuba ɗan Masirana ɗan Ayuba ɗan Abubakar ɗan Musa Jakolo. Kaji nasaba Shehu. Malaman tarihi na nasaba sun tike da wannan nasaba suka jata har kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana suka tabbatar da cewa Shehu Ɗan Fodiyo ta dama da hagu jikan Annabi ne, ta hanyar uwa da ta hanyar uba jikan Annabi ne, ta hanyar salsalar As-Sayyida Fatimatu Zahra radiyallahu anha. Wannan shine cikakken sunan Shehu da kuma nasabar shi. Alkunya shi ko ana ce mishi Baban Muhammad, saboda sunan ɗan shi na fari kenan, amma ba Muhammadu Bello ba. Kai mana haƙuri kaɗan, zan zo gaya maka 'ya'yan shi kakaf, zaka ji akwai Muhammad na farko. To ana ce mishi Baban Muhammad domin sunna ta ce a yi maka alkunya da ɗanka na farko ko ƴarka ta farko. Lakabin shi kwana da yawa a ƙasar Hausa. Shahararren lakabin shi shine Shehu, wanda wannan kalma ce da ta samo asali daga Ashekh, sai Bahaushe murɗe ta mai da ita Shehu, har ta wayi gari a ƙasar Hausa saboda neman tabarruki da Ɗan Fodiyo, in aka haifi ɗa aka sa mai Usman, sai a koma ana ce mishi Shehu na Allah. Na daga cikin ainihin laƙabban Shehu ana ce mishi Mujaddadi da Hausa, amma daidan abin da Larabci shine Mujaddidi, mai gyaran addini. Ana ce mishi Nuru Zamani, hasken zamani. Ana ce mishi Ɗan Fodiye saboda baban shi malami ne na fiƙihu. Da Larabci, ai da Fillanci, in aka ce Fodiye to hamshakin malami wanda ya fi Modibbo. Modibbo malami, kamar ka ce al'alimu. In malami ya zama za a ce mishi al'allamatu, babban malami hamshaki.
To da Fillanci sai a ce Fodiye. Amma malam malam kawai, kamar yadda Bahaushe ke cewa malam, sai Bafulatani ya ce Modibbo. Amma in ya kai hamshakin malami irin su Gumi, to sai a ce Fodiye misali. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Sannan ana ce mishi malami uban bayi. Wannan ana yi Shehu kirari da wannan. Ana ce mishi gaigami uban tambari. Wannan kirari Kanawa suke mishi, musamman a karatun soro. Takaitaccen suna da tarihin ainihin salsalar Ɗan Fodiyo kenan. Yaushe aka haife shi kuma a ina? An haifi Shehu Usmanu ranar Lahadi, 30 ga watan Safar, hijira na da shekara 1168, daidai da 18 ga watan Oktoba 1754, wato miladiyar Bature na da shekara 1754. Tun kafin a haifi Shehu an samu wasu salihan bayan Allah daga cikin manyan malaman ƙasar Hausa masu wa'azi, sun yi iyakar ƙoƙari wajen su yi yunƙurin su gyaran addini, abin ya gagare su. Amma saboda bayan Allah ne waliyai, sun fara hasashen Allah zai zo da wani wanda zai gyara addini. Na daga cikinsu an samu wani malami dattijo, kafin ya rasu ga abin da yake faɗa a Hausawa. Yake cewa: "Qad azallakum zamanun, zamanu waliyyin min awliya illahi yadhharu fi hadhihi albilad." Yace, ya ku Hausawa, zamani ya riske ku wanda zamani ne na wani wali daga cikin waliyan Allah. Wa yujaddidu ad-dina lil bariya, zai zo gyara wa halittun Allah addini. Wa ya'isha ilmu, zai raya ilimi, ilimi zai rayu. Wa yansura sunna, kuma zai taimaki sunna. Wannan tun kafin a haifi Shehu an samu dattijo malami yana yawan faɗin haka. Akwai wata malama shahararriya, ita ma Bafulatana ce, sunanta Umma Hani. Ita ma waliya ce. Ga abin da take wasiya tun kafin Shehu ya zo, cewa take: "Yazharu fi hadha al-qatr sudani waliyyu min awliya illahi." A wannan yanki na baƙaƙen fata wani wali daga cikin waliyan Allah zai bayyana. Yujaddidu dina, zai jaddada addini, zai sabunta addini. Kun gani, su kansu sun san ba Ɗan Fodiyo ya kawo addini, amma waɗannan malaman me suke nuna? Addinin ya lalace a lokacin, addinin ya saje da al'ada. Miyagun malamai, miyagun sarakuna, da sarakunan da malaman fa ba maguzawa ba ne, malamai ne da suke amsa sunan musulunci, amma sun rugurguje cikin al'ada. Sarakunan ba baƙaƙen maguzawa ba ne, suna da'awar sallah da hajji da sauransu, amma addini ya rikice. Wannan baiwar Allah ta ce wannan ɗa zai tashi ya gyara addini, wa yuhyi sunna, zai raya sunna, wa yuqimul milla, zai tsaye da addinin musulunci, wa yatba'uhu al-muwaffiquna, amma ba waɗanda za su iya bin shi sai waɗanda Allah ya datar. Wa yashtahiru fil afaqi dhikruhu, ambatan shi zai shahara ko ina a duniya, za a ji labarin shi. Wa yaktadi al-'am wal khas bi amrihi, mutane na kusa da na nesa, na musamman da waɗanda gama gari duk za su yi koyi da shi. Wa yashtahiru muntasibuna ilaihi bil jama'a. Wannan mata take cewa kuma wannan ɗa in an haife shi, almajiran shi za a fi sanin su da cewa jama'a. Haka ake kiran almajiran Ɗan Fodiyo, kamar yadda yanzu duk inda aka almajiran Albani sai a ce salafiya. To haka almajiran Ɗan Fodiyo take cewa za su shahara da wa? Da aljama'a. Wa min alamatihim, wannan baiwa Allah ta ce na daga cikin alama almajiran Ɗan Fodiyo, annahum la ya'tanuna bi ra'yil baqri qa'adatil fulaniyina, su ba za su damu da kiwon shanu ba kamar al'adar sauran Fulani. Wa man adraka zalika zamana, ga wasiyar wannan dattijuwa, wali ya ce fa jama'a, sai ta ce wanda da ya riski zamanin nan falyatba'ahu, ya bi Ɗan Fodiyo. Wannan magana ba ni na kirkire ta na faɗe ta ba, ɗan Ɗan Fodiyo shi ya faɗe ta, Malam Muhammadu Sarkin Musulmi, a cikin littafin shi mai suna Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Takrur, a shafi na 133. Ƙanin Ɗan Fodiyo, shaƙiƙin shi uwa ɗaya uba ɗaya, Malam Abdullahi Gwandu, shi ma ya faɗi wannan magana a shafi na 10 a cikin littafin shi mai suna Tazyinul Waraqat. An haifi Shehu Ɗan Fodiyo ne a garin Ɗagyal da ke ƙasar Gobir, wadda cibiyar mulkinta a lokacin ita ce Alƙabawa, wadda Bahaushe fi sani da Alƙalawa.
Gari ne da ke cike da alƙalai, kamar yadda anguwa alƙalai take a Zaria yanzu ko? To can kuma Alƙalawa, Alƙalawa shine cibiyar mulkin Gobir. Daga garin da aka haifi Ɗan Fodiyo zuwa Alƙalawa mil 60 ne. Sunan mahaifiyar Ɗan Fodiyo Hawwa'u, sunan kakar shi Ruqayya. Zaka ji dalilin da yasa na ƙwaƙulo waɗannan sunayen, ba banza ba. Wannan maganar Muhammadu Bello ya faɗe ta a cikin Infaqul Maisur, shafi na 33 da shafi na 66. Su waye malaman Ɗan Fodiyo? Ko Ɗan Fodiyo kawai kulla kan shi ya ɗaki ya ta karatu, ya fito da rawani, ya fara wa'azi, ya fara dukan jama'a? Sai da ya karatu tukuna, dan ka san abin ba hamasa ba ce, ba zeal ba ne. In kana so ka yada addini, sai ka je ka yi karatu, sai ka dahu a cikin karatu, sai ka zan baka tsoron karatu, sannan za ka iya da'awa. Amma ka zo kana jin tsoron karatu, to kuma ka ƙara shan dafin karatu tukuna. Ba ka sha rubutu ba, ka je ka ƙara karatu nake. Amma ka zo kana karatu kana jin tsoron karatun, baka halatta ka karantar, baka halatta ka yi wa'azi ba. Ana so ne ka karantar da abin da kana da yaƙinin abin da kake faɗi. Shine warasikhuna fil ilmi. Ya zan kafa ka ta dira, baka shakka abin da kake faɗi, sannan za ka yi karatu, sannan za ka yi wa'azi. To wannan ba zai yi ba sai ka yi karatu a wurin malamai. Jama'a, mun gano wannan da kyau? To Shehu Ɗan Fodiyo, su waye malaman shi? Malamin shi na farko shine Malam Muhammad Fodiye. Dama mun ce baban shi malami ne. Baban shi yana wa'azi a lokacin a ƙasa Hausa, yana cewa ku ji tsoron Allah ku bi. In ba ku bi ba, Allah zai tayar da waɗanda in suka faɗa muku kuka ƙi bi za su yaƙe ku. Ashe 'ya'yan shi ne. Shi wa'azi yake, in ya gama wa'azi ya ja buta shi ya shiga gida ya zikiri ya kwanta. Ba zai taɓa kowa ba, amma yana cewa in ba ku bi da wuri ba da ɗimi-ɗimi, to akwai waɗanda in suka faɗa kuka ƙi bi ba za ku ɓata musu lokaci ba, jibgar ku za su yi su kau da ku su kafa musulunci. Amma mu babu dukan kowa. To baban shi shine malamin shi na farko, shine Malam Muhammadu Fodiye. Sannan sai mahaifiyar shi Hawwa'u, ba jahila ba ce, ita ma malama shi ce. Sannan sai kakar shi Ruqayya, da Bahaushe fi sani Rakiya, ita ma malama ce. Duk sun yayi karatu a wurinsu. Waɗannan fa ana nufin malaman cikin gida tukuna kenan. Shehu Ɗan Fodiyo ya yi karatu a wurin baffan shi. In aka ce baffa da Fillanci, ana nufin ɗan uwan mahaifi. Wannan baffan nashi sunan shi Malam Usmanu. An fi sanin shi a ƙasar Hausa a karatun soro da Bandorin Kabawa. Bandorin Kabawa baffan Ɗan Fodiyo ne. Ɗan Fodiyo ya yi karatu har wurin kawun shi. Abin da ake nufi da kawu da Fillanci shine ɗan uwan uwa. Wannan kawun nashi sunan shi Muhammadu Sambo, ɗan Abdullahi, ɗan Muhammadu, ɗan Sa'adu. Shine Abdullahi Gwandu yake wa waƙa, yake cewa Muhammadu Sambo zu ilmin wa khali, wa qad humidat shama'iluhu qadiman bittuqa qabla irtihali ila al-haramain hatta sara ashran ila akhir. Tun muna sakandare muka haddace wannan waƙa. Muhammadu Sambo zu ilmin wa khali, wa qad humidat shama'iluhu qadiman bittuqa qabla irtihali ila al-haramain hatta sara. Wannan Muhammadu Sambo ƙanin uwar Ɗan Fodiyo ya yi karatu a wurin shi. Waɗannan su ne malaman cikin gida da Ɗan Fodiyo ya karatu da su a wurinsu. Wani darasi za mu ɗauka a nan? Ya kai ustazu, ba a auren jahila kasganya 'yar talla. In ka aure ta ka kaɗe, gidanka ya mutu. Ɗan Fodiyo uban shi malami, uwar shi malama, kakar shi malama. Taɓi sama daɗi ƙasa daɗi. Don haka sai da ya sha karatu a gida tukuna, sannan ya fito waje. Shahararrun malaman shi a waje akwai a Sheikh Abdulrahman ibn Hamda. Wallahi na taƙaita tarihin nan ne don ba tarihi muka zo ba jama'a. Wannan laccar taron da zan buɗe ta sai a kai kwana 5 ana yi ta, tana da tsawo. Amma ni har yanzu ina so a kai ga makasudi ne, shine jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Haka manta da taken laccar. A Sheikh Abdulrahman dan Hamda da Sheikh Ahmad dan Muhammadin Al-Amin. Wannan malamin na biyu an fi sanin shi da Malam Bazanfare. Da a Sheikh Abi Muhammad Muhammad ibn Raji, an fi sanin wannan malamin da Malam Raji.
Malaman Shehu ne na waje, amma Malam Dan Fodiyo an fi sanin shi da malamin shi da na faɗa ɗazu, shine a Sheikh Jibril bin Umar. Shine mutumin Agadas ne. Kabarin shi yana nan a Agadas. Za ka je ka ga yadda ake zuwa ziyarar Dan Fodiyo a Sokoto, kabarin shi haka ake zuwa ziyarar wannan Malam Jibril bin Umar. Shine na ce Dan Fodiyo ne mai waƙa, yana cewa: "In ƙila fiye bi husni dhanni ma qila, fa mawjatun ana min amwaji Jibrila." Shine Abdullahi Gwandu yake wa waƙa. Ya kamata ka ɗauki abin lura fa game da waƙoƙin nan da muke kawowa. Dan Fodiyo fa ba Balarabe ba ne, ba Filatani ne. In ka so kai dabarar yanzu ka ce mai Hausa Fulani, amma ka ji da Larabci suke harkokinsu fa. To saurari Abdullahi Gwandu, shi kan wannan ce mishi ake Balaraban mutanen yamma. Kanin Abdullahi, ai kanin Dan Fodiyo, Abdullahi Gwandu, bari ku ji waƙar da yake Malam Jibrilu, cewa yake: "Wa Jibrilu min jabril ilahi bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji, shamsu duha bazaghat bi gharbin fantahat lisharqi tashruqu lil Quraish wa Khazraj." Waƙa ce mai tsawo, na takaita ne kawai saboda misali ake kawowa a nan. Ya waƙe shi, ya ce Malam Jibrilu Allah ne ya kawo mana shi, ya tsaye mana da addini kyakkyawa, ya gyara mana hanya. Rana ce ga ta nan ta bullo da hantsi. Ya ce tana zuwa yammaci garinmu sai ta haska mu, kamar yadda haske da ya sauka a gabas ya haskaka Ƙuraishawa da ƙabilar Khazraj, muhajirai da ansarai annabi yake nufi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Jama'ar musulmi, kun ji jami'ar da Ɗan Fodiyo ya fita. Waɗanne irin littattafai ya karanta? Ɗan Fodiyo ya sauke Alƙur'ani, ya haddace shi hadda ba ta zuƙu ba, yana shekara 10. Ba hadda zuƙu ba, ka yi ratatatata a kamo can, a kamo can, a kamo can, a ce wannan yaro ya iya, ƙarya ne, one niners yan damfara. Hadda gar da gar yana shekara 10 ya haɗa Ƙur'ani cif. Yanzu mai yiwuwa kai wannan magana sai ta maka nauyi, don kai ɗan shekara 10 ka yanzu fim ɗin su Ibro ya haddace. Duk wani gidan amarya da ake sa fim ɗin Ibro zai je. To duk wata waƙa ya iya, sai ga yaro ya makale a lungu, "Wasila kin ci amana ta, kaji Wasila ta ci amana ta ji mugu." Ka gani? Jama'a, mun gane wannan da kyau. Allah ya kiyaye. To yana shekara 10 ya haddace Alƙur'ani. Amma fa kafin nan wai ma ya iya kira'o'i guda bakwai, riwayoyi 14, saboda ya sauke kuma ya haddace littafin Malam Shatibi, ya haddace nazmin Shatibiya. Bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala, tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila, wa sannaitu sallallahu rabbi ala rida Muhammadin al-muhda ila an-nasi mursala, wa itratihi thumma as-sahabati thumma man talahum ala al-ihsani bil khairi wubbala, wa thallaftu anna alhamda lillahi da'ima wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamu al-ala. Wa ba'du, fa hablullahi fina kitabuhu, fajahid bihi hibla al-ida mutahabbila, wa akhliq bihi idh laysa yakhluqu jiddatan jadidan muwaliya ala al-jiddi. Haka. Wannan shimfiɗar littafin ce ka ji na ɗan jawo maka ita. In ka iya wannan littafin, da ikon Allah ka iya ƙira'a Ƙur'ani bakwai, riwaya 14. Fa ammal karimu sirri fi tibi nafi'u, fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila, wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhum bi suhbatihi al-majd ar-rafi'a ta'athala. Wa amma al-karimu sirri fi tibi nafi'u, fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Gashi nan dai haka. Wa amma Aliyun fal-Kisa'i na'atuhu lima kana fil ihrami fihi tasarbala. Kaga matsala. Yanzu ɗaliban ilimi ba su san ma sunayen waɗannan littafan ba, saboda ba sa karatun zaure. Kowa ɗan galawandan shi ya sa rawani ya tsaye da gemu, shi ustazu ne, ba zai karatun zaure ba. Karatun zaure shine karatu, kuna cutar kanku ne. Ba mu hana ka kai haya Islamic ba, ka ji haushin mu, ko ka je kai ABU, kai digiri, kai digirgir, kai Karatun gaskiya yana nan a zaure, nan ne za a fara minal jildati ilal jilda, sai ka iya ka sauke. Amma karatun haya Islamic ko ABU ko Arabic, wane ne biyu ke Maiduguri ko ina ne, syllabus ne za a bi sai a ce an sauke, semester ta kare, sai a ce ka sauka ka iya. Don da aka ce zo kai mana lacca, duk sai ka rasa inda za ka kawo. Amma ka haɗa biyu, ya kai mai saurare na. Kar ka ce karatun zaure kaɗai za ka yi, ba za ka yi na zamani ba. Ina ce karatun zamani a nan ina nufin karatun Arabiya na zamani. Ka je kai karatun soro, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Muktasar, Askari, ka daki karatu a nan, nan ne gaskiya da gaskiya, minal jildati ilal jildati. Sannan ka je kai karatun zamani, shine karatun Larabci wanda za ka iya miƙewa a jama'a kai magana. Don in ka gama karatunka a zaure kaka, ran da aka tara maka jama'a na aka ce kai musu lacca, kana zuwa ka kalle sai ka sadda kai ka ce salati 10 ga annabi. Ba ka iya cewa komai ba, saboda baka saba zama cikin mutane ba. Amma an kai karatun aji, idan ka tar matsatsau, ba ka shakkar kowa, ko ya fi ka karatu za ka tsaya kai wa'azi a gaban shi, ba ruwanka da ya fi ka karatu, za ka faɗa abin da ka sani, saboda ka saba karatun aji. Don karatun aji shine za ka yi abokanka, ƙawayenka da waye su maka dariya, tun ana maka dariya haka iya. Karatun zaure ko daga kai sai malamin ka, shi ma ba ku haɗa ido. In ka kifar da kanka sai tammat bihamdillahi fatiha, ka miƙa sadaka ka wuce. Ba haka ake yi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To ka haɗa biyu sai ka ci riba, ka yi na zamanin, ka yi na ainihin zaure. Amma wallahi tserewa karatun zaure da aka yi ba ƙaramin sharri ba ne. Lallai a dawo a raya karatun zaure, shine asalin karatu. Ko karanta Sahihul Bukhari, shine tsarin da malaman hadisi suke bi tun da. Ka zo ka zauna gaban malami tun daga farko har ƙarshe, ko malam ya biya ya fassara maka, ko malam ka ja baki ya fassara maka, ko ka je ka ce haddasana, ko ka ce akhbarana, ko quri'a alaihi, ko anba'ana, ko gashi nan. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Don haka a raya karatun zaure, jama'a. Allah ya shirya da mu. Shehu Usman ya yake karantarwa tukuna? Shehu Usman ya fara karantarwa, abin mamaki, yana da shekara 20 rak a duniya. Kun ji abin da ya ƙara hasada tsakanin shi da malaman fada. Ɗan shekara 20? Saboda mu a nan ƙasar Hausa ba a saba ganin malami ba sai tsoho da furfura da sanda da malafa, an kifa mishi wata alkyabba guda biyu yana ta zufa. To in aka yi sannan za a ce malami. Amma ba a saba ganin saurayi ko yaro malami a ƙasar Hausa ba. Shehu Usmani shekarar shi 20 ya zama malami. Kamar yadda Ibnu Taymiyyah yana shekara 17 ya zama malami. Uban shi ya rasu, aka ce waye zai iya zama kujerar ne tafsiri irin na Malam Abdul Halimi? Sai Ahmad ya ce ni. Aka ce kai gafara yaro, ana maganin manyan malamai masu rauni da furfura. Ya ce to a ba nan gwada mana, ban yawa ba sai a kore ma. Da ya zo ya zauna sai aka ji ya fi uban karatu. Ilimi baiwa ce, kamar yadda duk duniya an haɗu a kan cewa dukiya baiwa ce ko? Yanzu kana da ɗan shekara 20 ya zo baka kujera hajji, ba za ka anshe ba? In ya baka riga ba ka karɓa? Ɗan shekara 20 in Allah ya yarda ya iya risala, in ya baka fatawa ba za ka karɓa ba? Sai ka ce yaro ne, ka zalunci kanka. Shehu Dan Hudu yana shekara 20 ya zama malami. Ɗalibin shi na farko shine ƙanin shi Abdullahi Gwandu ya fara karantarwa. Don haka Abdullahi Gwandu yana da matuƙar biyayya ga Shehu Usman, matuƙar biyayya, biyayya ta yadda ake buƙatar biyayya ƙanewa, saboda wan shi ne kuma malamin shi ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shehu Usmanu yana karantarwa da harshen Hausa da harshen Fillanci. Wani lokacin sai a raba majalisin, a yi da Hausa sannan a zo a yi da Fillanci, saboda Fulani ne da Hausawa. Wannan ƙalubale ne ga masu ƙauracewa harsunansu kenan. Kowa ya je iya harshen gidansu. Ka je ka yi wa mutanen garin ku wa'azi, in kai Babarbare ne, ka je ka juya, ka sa musu tafsiri, hadisi, fiqhu da Barbarci. A ja baki a fasara, sai ka ji Bare-bari suna masha Allah, a to ya shiga ke. Ba haka ba ne? Haka ne. Kana iya Fillanci, ka je ka tara Fulani a Adamawa ko Gombe, ka nemi sai ka ji ana Allah reni Modibbo, Allah reni Modibbo, to karatu ya shiga ke. Ka je kana Hausa ba sa ji ƙarshen ta. Yasa in ka iya yaren gidanku ka je ka raya shi kai da'awa da shi. In Nufawa ne dangin ka, tafi ka je kai wa'azi da Nufanci. Amma yadda mutane yanzu kowa ya ƙaurace wa yaren shi, Ya dawo ya tare a Hausa. Ba ƙabilanci muke so mu raya ba, amma mu masu da'awa, harshe abin da'awa ne gare mu. Muna son kowa ya iya harshen su zai je gaya mutanen garin su. Dan ɗan adam wani lokaci yana da ƙabilanci. Duk maganar da nake faɗa, in wani ya ji in ba Bahaushe ba ne, sai ya ce a da Hausa ake faɗi. Kana faɗa da yaren shi sai ya gane maganar. Kawai za ka faɗa sai ya ce sadaqallahu azim, tun da ya gane abin da kace. To Shehu Dan Fodiyo yana yin wa'azin shi, in ya fito wa'azi a ƙofar gidan shi ake taruwa a nan ainihin ƙasar su ta Ɗagyal, garin su na Ɗagyal. Yana da wata al'ada da ɗan shi ya faɗa mana. In na ce ya faɗa mana, nake nufin ya faɗa a cikin littafin shi, littafin ainihin Infaqul Maisur. Malam Muhammadu Bello ya ce idan babana ya fito karantar da ɗalibai, sai ga ya tsaya a wani lungu, bakin shi yana mimi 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 mimi. Ice na ga wannan ya fi a ƙirga. Ya ce ran nan sai na yi ƙarfin hali na ce, me kake faɗe ne in ka fito karatu? Ya ce tsayawa nake ina roƙon Allah, Allah ya sa ɗalibai na su fahimci abin da zan karantar da su, Allah ya karɓi wannan aikin nawa, ya samu tsarkin zuciya a ciki. Ce abin da nake faɗi ke. Wannan alma ɗan shi ya fassara mana wannan magana. To jama'ar musulmi, na daga cikin abin da Shehu ya fi ba da ƙarfi shine karantar da tauhidi, sanin Allah, tsarki, sallah, alwala, taimama, azumi, zakka, hajji, aure, ciniki da kuma yin abu don Allah, tsarkake zuciya, tahzibi kenan. Waɗannan su ne manyan abubuwan da Shehu ya fi ba da ƙarfi. Shin wa'azin Shehu ya tsaya ga maza ne kaɗai ko wa'azin Shehu ya kai har ga mata? Jama'ar musulmi, wannan matsala ce wadda nake so ɗan tsaya kaɗan in tattauna mana ita, saboda mafi yawancin masu da'awa suna ba da da'awarsu ɓangare ɗaya fi ƙarfi. Wannan ya faru ga Annabi da farko, sai da mata suka yi mai tambayi. Mata suka zo suka ce, wannan Allah duk ka tare wa maza, mu ba naka ba ne, Allah bai aiko ka gare mu ba ne? Annabi ya ce ba, Allah ya aiko ni wurin ku. Suka ce to a sa mana rana mana. Aka sa musu duk ranar Alhamis a tara su, a je a yi musu wa'azi, su ta tambayoyi suna fatawa. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, ka karanta cikin littafin ainihin Kitabul Ilmi na Sahih al-Bukhari ko Riyadus Salihin. Jama'ar musulmi, Shehu Usmanu a majalisin shi akwai mata suna zuwa karatu, amma wata matsala mai girma ta taɓa faruwa. Masu jita-jita suka je suka ce Shehu Dan Fodiyo yana haɗa maza da mata a majalisi ɗaya, ga kwankwason namiji ga kwankwason mace. To dama malamai sun ƙosa su ji kuskuren Ɗan Fodiyo. Ana nan dai a ji bai iya nahau ba, bai iya li'irabi ba, to duk dai ya iya. To ai dai abin ba ikhlasi ba, to ba dai dan Allah ba ne karatu ya duka dai ba a dai samu abin da za a zarge shi da shi ba. Sai aka yi ta cewa makarantar Ɗan Fodiyo ga kwankwason namiji ga kwankwason mace. Jita-jita ta ƙarfi har ta kai ƙasar Borno. Wani Babarbare da ya ji kawai sai aiki da jita-jita, sai rubuto raddi. Bari ku ji abin da ya ce. Ya ce alaika minna tahiyyatun mubarakatun shummisna miskan wa sukkan man yulaquna ayabna fodi kum tunzir ulil jahala la'allahum yafqahuna ad-din wad-dunya famna ziyarati niswanin liwa'adhika idh khaltu ar-rijali bi niswanin kafashina لا تفعلن ما يؤدي للمصائب إذ لم يأمر الله عيبا كان يؤذينا وأبيات المصطفى يج يتممها في عام رشن مع زيد يكفينا. Wannan mutum sunan shi Gwani Mustapha. Gwani Mustapha wani malami ne daga Maiduguri. Abin da yake cewa a taƙaice, labari ne zo gare shi Shehu Dan Fodiyo na cuɗa maza da mata a makaranta. Sai ya ce gaisuwoyi masu albarka zuwa gare ka, masu ɗauke da ƙanshi irin na turaren almiski. Ya ce ya kai Ɗan Fodiyo, ka tashi kai wa jahilai wa'azi, mai yiwa su fahimci addini su fahimci duniya, amma fa ka hana mata zuwa makarantarka, domin haɗa maza da mata munin ya kai matuƙa. Kar ka sake ka aikata abin da zai jawo mana masifa a ƙasar nan, domin Allah bai taɓa umarni da wani aibi wanda zai cutar da mu ba.
Ya ce baitocin shi baiti 10 ne ya yi a shekara ta kaza. Wannan ƙa'ida ce ta masu waƙa. A taƙaice abin da nake so ka gane kai, wannan mutum ya yi aiki da jita-jita. Ɗan Fodiyo na cuɗa maza da mata, don haka shi kuma ya rubuto raddi. To wannan wasiƙar ta yi wa Ɗan Fodiyo zafi. Shi kuma Ɗan Fodiyo mutum ne mai sauƙin hali, bai son ɗaukar abubuwa da zafi. Amma shi ma yana da masu zafi a gaban shi ko tun daga Abdullahi Gwandu. Kamar yadda Annabi yake da masu zafi a gaban shi, da ta rikice sai a ce Umar miƙe, Aliyu taracan. A 'yan daba suna da amfani, kaka taba cewa ba ruwanka da 'yan daba, duk jawo su su cika makarantar ka, suna kabbara suna fahimtar kawaidi da ahalari, rabi da rabi ana istighfari ko akwai wanda za su yi amfani ƙwarai da gaske. Ai kuskure ne kana mai da'awa ka ce 'yan daba ba naka ba ne, duk 'yan daba ka jawo su ka ce mutanen ka ne, kowa ya zo a biya kawaidi, suna nan za su gyara. Duk su Umar ɗin ba 'yan daba ba ne, su Hamza duk 'yan kulab ne, su Aliyu duk mashaya giya ne, amma duk da suka tuba ba su ne muke koyi da su ba. Jama'a mun gano wannan da kyau? Shehu ya ce wannan wasiƙa ta yi zafi, ya ce Abdullahi ba shi ansa. Shi ya rubuto 5, Abdullahi ya 10. Ya ce ya ayyu hadha allazi qad ja'a yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahta jahdaka lakin laita ta'dhiruna wa qulta subhana hadha kana buhtana inna ash-shayatin in ja'u li majlisina hum yabuthuna su'al qawli tughyana lasna nukhalitu bin niswani kayfa wa dha kunna nuhadhdhiru lakin qulta sallamna in kana dhaka walakin la usallimu an yutrakna bil jahli mahlan kana ihsana idh irtikabu akhaffi ad-darr qad hatama yakfuru al-jahlu in kana dha isyana hadhihi al-bilad wajadna qaumaha gharaqu fil jahli tamna'ahum an yufaqihu ad-dunya qad qila tuhdathu lil aqwami aqdiyatun biqadri ma ahdathu khudh dhaka mizana alhamdulillahi dhil in'ami hadina thumma as-salatu ala al-mukhtari hadina wa alihi sahbihi abiyatuna kamulat wa adduha habbu wat tarikhu naqshana. Kun ji amsar Malam Abdullahi. Ma'anarta kuma abin da ya ce a taƙaice, ya kai wannan da ka zo ka ne shiryar da mu, ya kai wannan babarbare, mun ji maganarka, Allah ya saka maka da alheri, amma ka saurari amsar mu. Ka yi mana nasiha kuma ka yi iyakar ƙoƙarinka, sai dai ya kamata ka karɓi hamzarinmu. Amma fa ka faɗi wata magana wadda tsarki ya tabbata ga Allah, ƙarya ce. Ƙarya ce da ka ce muna cuɗanya maza da mata. Ya ce domin shaiɗanun mutane in suka zo makarantunmu, in suka fita sai su ta yaɗa ƙarya a kanmu. Mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza, muna cuɗa maza da mata, garin haka jita-jita ta zo maka, to ƙarya ce. Ya ce mu ba ma cuɗa maza da mata a majalisunmu, a wurin karatunmu. Yau ta ya za mu yi haka, mu da muke wa'azin ka a aikata mugun abu, ai wannan mugun abu ne. Sai ya ce to kai ka kaddara ma haka ne, ka kaddara muna haɗa maza da mata. Idan muna haɗa maza da mata ai ya fi sauƙi da a ba su da jahilci, gwamma a karantar da su. Domin kuwa idan ɓarna biyu ta haɗu ana duban ƙaraman ne a take ta, in ba dama a bar su duka. A bar su da jahilci, jahilci ya kai su ga kafirci, ko a cuɗanya maza da mata suna karatu an aikata saɓon Allah, wanne ya fi sauƙi in ma har haka ne? Shine Abdullahi Gwandu yake cewa haɗa maza da mata ya fi sauƙi. Ya ce wannan ƙasa ta Hausa mun same ta ne mutanen sun nutse cikin jahilci. Ya ce sai a hana su su fahimci addini da rayuwa. Ya ce kar ka manta malamai sun ce ana yanko wa mutane hukunci ne da gwargwadon yadda suke. Idan ka je ka samu mutanen da ba su fahimci addini ba, in ka ƙarfafa musu wani sharaɗin jama'a sai su ƙi karɓan addini ko kuma sai su ƙi fahimtar ka. Kun san me nake nufi jama'a? Yanzu kamar ƙasashe irin su Togo da makamantansu, in ka shiga wa'azi za ka yi mamaki. Yadda ake faɗin nan haka suke, za ka ga an zo wa'azi kwankwason namiji nan kwankwason mace. In ka zo kai da zafin kai cewa sai an ware, to wani fa dama saboda budurwar shi ta zo wurin ne ya zo. To aka ce ta tashi ta koma wurin mata ya koma wurin maza, sai ya fito ya fita. To gwamma ka ci gaba da wa'azin ya shiru ya gyara.
Shine Shehu Abdullahi yake cewa ko da haka ne ma ka karɓi uzurin mu mana, tunda mutanen nan jahilai ne, a karantar da su suna cuɗanya maza da mata ya fi sauƙi a ba su da jahilci su je su saba ma Allah. Sai Shehu Abdullahi sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu, an tsira da aminci su tabbata ga zaɓaɓɓe fiyayyen halitta Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutan gidan shi da sahabban shi. Ya ce ga waƙa ta nan baiti 10. To jama'a, wannan maganar amsa ce ta musamman da aka baiwa wannan babarbare, amma maganar ta yaɗu a ƙasar Hausa, har Turawa da suke rubutu game da tarihin Shehu suna ɗaukar wannan gabar tana zama aibi, su ce Shehu ya zo yana hana ɓarna, amma kuma ya haifar da wata ɓarnar yana cuɗanya maza da mata, ga kwankwason namiji ga kwankwason mace. Wannan maganar ƙarya ce. Gaba gare ni nan littattafai ne guda biyu Shehu ya rubuta su da hannun shi, wanda ya tabbatar da haka ɗin ƙarya ce. Bayan ya tabbatar da haka ƙarya ce, ya zo ya bayyana hukuncin mata su fita domin su nemi ilimi. Littafin farko gashi shine Wasiqatul Jawadi ala su'ali dalili ala man'i khurujin nisa'i wal mawalati. Ashina wannan littafi akan hukuncin ainihin wato wani dalili ne yasa zaka hana ka ce mata kar su je suna, su je biki, kar su je biki, amma kuma ka ce su fita makaranta, wani dalili ne? Sai Shehu ya ce ga dalili, sai rubuta wannan littafi. Na biyu, Shehu ya ce Tambihul Ikhwani ala jawazi ittikhadhi al-majlis li ajli ta'lim an-niswani ilmi furud al-a'yani min dinillahi ta'ala ar-rahmani. Gashi wannan littafin Shehu ya yi shi ne akan a ware wa mata makaranta ta musamman. A nan ne ya fito ƙarare ce ƙarya aka yi mun, sharri aka yi mun, ba na haɗa maza da mata a cuɗanye, sai dai farkon ka makaranta ta maza na gaba mata na baya, sannan na kawo labule na sa a tsakiya. Shehu da kanshi ya faɗi wannan. Ya ce da tafiya ta tafiya makaranta ta ta ƙarfi, sai na ware wa mata rana daban, na ware wa maza rana daban. Shehu ya faɗa haka a cikin wannan littafi. Waɗannan littattafan jama'a, malaman ƙasar Hausa na wannan zamanin da yawanci ba su san su ba. Shi yasa da muka tashi muna karantar da mata suka yi ta mana sharri, suka yi ta mana ƙazafi. Da muka tashi muka yi ta bayyana su da suka san su, yanzu ba wanda bai karantar da mata. Yadda 'yan izala ke da makarantar mata, 'yan ɗariƙa na da ita, 'yan shi'a na da ita, 'yan ba ruwanmu na da ita, yanzu kowa yana da makarantar mata. Da za mu fara karantar da mata sai da muka je muka yi course, dukkanmu malaman izala na anguwan nan, mu da su Malam Saminu, su Malam Umar, su Malam Muhammad Awal, su duk sai da muka je muka yi course ya ake karantar da mata ma tukuna, ba da ka muke ba. A nan Kongo sai da muka yi course na shekara 2. Ko ba ku sani ba, muna wucewa lokacin kuna zagi, muna tafiya neman ilimi. Sai da muka je muka yi course, na iya tuna ranar farko da ɗaya daga cikin malamanmu ya shigo yana yi mana shimfiɗa akan ladubban karantar da mata. Ya ce ka'idar farko, in kana da makarantar mata, kai za ka zama na ƙarshen shiga aji kuma kai ka zama na farkon fita. Sai sun gama taruwa sannan kai ka zo ka shiga. Sannan kana addu'a ka fita, kana fita kada wata ta ce tana da tambaya za ta gana da kai. Haka aka karantar da mu. Amma muka zo aka yi ta mana sharri, aka yi ta mana sharri, muna karantar da mata, muna lalata da su, muna kaza, muna kaza, muna nan mune musu addu'a, muna cewa Allah ya shirye da ku. Mu inda muke karantar da mata a makarantu ne a sarari, kowa na gani da rana. Maƙiyan namu da ke zagin mu da suka tashi buɗe makarantar farko a yankin Sabon Garin Zaria a Cikaji, aka buɗe ta da daddare a rumfar kwano. Ka gani? To ka gani? Malaman ƙasar Hausa ba su san littattafan nan ba, shi yasa muke ba su uzuri. Ba su san su ba. Saboda malaman bid'a sun danna littattafan nan sun ɓoye su, rabi kuma Turawa sun kwashe su. Don haka aka waye gari a yau in ka tashi ka ce za ka jaddada addini irin na Ɗan Fodiyo, malaman ƙasar Hausa da sarakunan ƙasar Hausa su za su yi faɗa da kai. Ba a neman hujja daga Ɗan Fodiyo ko kaɗan, an manta da wannan. Sannan Shehu alƙalamin shi bai kafe ba, ya zo ya rubuta wani hamshakin littafi gashi, Irshadul Ikhwan ila hukumi khurujin niswan. Wannan littafin kowa ya kamata ya mallake shi. Ina hukuncin mace ta fita ta je asibiti ko ta je gidan suna Ko gidan biki, ko ta je aikin gwamnati, ko ta je gona, ko ta je ta'aziyya, ko ta je kamun amarya, duka sai da Shehu ya tattauna ɗaya bayan ɗaya a ilmance da hujjoji. Irshadul Ikhwani ila hukumi khurujin niswani. Wannan littafin akwai wani malami a College of Education da ke can jihar Zamfara ya fassara shi, Malam Muhammad Isa Talatan Mafara, fassara Hausa. Wanda ba su iya karatun Larabci ba, ku je ku neme shi. Jama'a, karatun Ɗan Fodiyo kun ji yadda ya fara. Matakin farko zama ake a karantar da mutane. Ashe idan kai an ce maka jihadin Ɗan Fodiyo, kai kana tunanin Ɗan Fodiyo ya tashi ne ya ce, "Ya ku mutanen ƙasa Hausa, duk arna ne ku, khalidina fiha abada," to wannan kuskure ne, ba ka Ɗan Fodiyo ya fara ba. Ka ji jihadin farko shine abin da ya yi. Jihadin farko mai muka ce a baya? Neman ilimi ko? Shehu ya nemi ilimi. Ɓangare na biyu, karantar da ilimi. Yanzu akan haka muke game da tarihin Shehu. Shehu yana cikin karantar wannan, ka ji ga irin tsarin da yake yi. Wannan magana ina faɗinta ne saboda 'yan uwanmu matasa, idan suka tayar ma da'awa a yau, in suka shekara 3 suna yi, to shi kenan sai su kwaso kaulasan kwando guda sai su watsa wa jama'a, saboda wai sun gaji, har yanzu ba a zo an bi su ba. Shehu sai da ya shekara 40, sai da Shehu ya shekara 40 sannan aka buga. Kana jin ya fara karantarwa yana shekara nawa? 20. Waƙa yake karantar wannan a hankali, a hankali, a hankali. Ana karantar da mutane Ƙur'ani, hadisi, fiqhu. In ya zo khutbatul haja, khutbatul haja shi yana farawa irin wannan da kake ji a rediyo Abubakar Gumi na farawa, wanda take karewa wal ulama al alimin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Sannan sai ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Sai fara karatun shi, haka yake farawa. Wannan ɗan shi ya gaya mana haka a cikin littafin Infaqul Maisur ila fi hukumi fi ainihin wato fi tarihi biladi Tukuro, Malam Muhammadu Bello. Jama'ar musulmi, da makarantar Shehu ta ƙasaita, to yanzu ne za a fara matsalar jihadi. Sarkin wannan lokaci sunan shi Bawa Jangwarzo. Ba kafiri ba ne, ba arne ba ne, ba maguje ba ne, musulmi ne, yana sallah, yana salati. Yana can a Alƙalawa sai ji labarin ga wani matashin malami an samu a garin Ɗagyal, yana wa'azi, yana karantarwa. Wannan sarki da kanshi ya taso da ya taho gidan Shehu Ɗan Fodiyo, ya zo ya gaisuwa, ya ce wa Ɗan Fodiyo, "Ni na yarda da wa'azinka, na yarda da karatunka, ina son ka zo gidana a Alƙalawa ka kafa makarantarka a nan, ‘ya'yana da matana ka karantar da su, kuma ka karantar da mutanen ƙasata a babban birnin jiha, babban birnin ƙasa Alƙalawa." Shehu ya amsa wannan magana. Wannan magana ta faru ne daga 1776 zuwa 1794 ta miladiyar Bature, shekara ta 1776 zuwa da 94. Ba da daɗewa ba sai wannan sarki ya rasu. Wannan sarki shine Bawa Jangwarzo. Jama'ar musulmi, Bawa Jangwarzo bai yaƙi Ɗan Fodiyo ba. Bawa Jangwarzo ya ƙarfafi da awa Ɗan Fodiyo. Don haka matasa da ba san tarihi ba su bar la'antar Bawa Jangwarzo. Bawa Jangwarzo, Allah ya gafarta mishi. Bayan ya rasu sai ƙanin shi Yakubu ya karɓi mulki. Yakubu da ya karɓi mulki, shi ma sai ya ci gaba da gudanar da da'awar Ɗan Fodiyo kamar yadda yayan shi yake yi. Sai dai Yakubu bai daɗe akan mulki ba, shekaru 4 ya rak sai ya rasu. To daga nan sai ƙanin shi ya karɓa, shine sarki na fata. Idan ya mutu sai a ce tsautsayi ne, Allah.